Murna da farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana.
Kuma wannan rana ce da muke taya mai martaba murnar cika shekara 20 a gadon mulki.
Wai sabida zaluncin da masarautar nan take yi a garin nan.
Abu yanzu mu za ta yi waƙa?
A garin nan an haramta hira da 'yan mata da daddare saboda gudun baɗala. A fita da su!
Me yasa kuke so ku ɓata aikin polis? Wace doka ce ta baka dama ka daki mai laifi in ka kama shi?
Ranka ya daɗe, ƙarya yake, maci amana ne.
Ke ya fara isanki fa, ya fara isanki. Ki shiga taitayinki.
Kai malam dakata, aikin banza aikin hofi.
Ƙaran mijina ya kawo.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci.
Kotu ta yanke ma Saratu hukuncin zaman gidan yari na shekara 1.
Objection, my lord.
Objection sustained. Objection sustained.
Takardar saki ne. Me ka ce? Takardar saki kuma na sake ki saki 3. Kai? No. Baka isa ba. Baka isa ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi na tafi ba ilimi, na dawo ba kuɗi. Gashi kuma ba abin da muka ci nasara a kai, na dawo a wulaƙance ba komai. Ka. Wa alaikum salam.
Baba, menene kake kuka? Ba ka daina kuka. Insha Allah ba a makara ba. Yau idan na koma makaranta zan sai wa Lado fam in cike masa.
In ka mai da shi makaranta, wane zai dinga ɗaukar nauyinsa? Yanzu ni ka gani duk ƙarfi na ya ƙare.
Ba komai ba zai gagara ba. Ni ma ɗa ne a gurinku. Lado kuma ɗan uwana ne. Zan ci gaba da ɗaukar nauyin karatun shi har ya gama. Ku yi haƙuri baba, ku daina kuka. Kaga hannu.
Mun gode, mun gode.
Allah ya maka albarka ɗan nan. Allah ya sa ka gaji iyayenka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
An ajiye.
An ƙi a baka ɗin sai ka zo ka kwata bayan ka tura ɗan nama birni kuma bai je ya samu komai ba, sai da wani ya zo ya ba kuma za ka ce in ba yarka ajiye min.
Yanzu laifina kika gani to shikenan.
Anya ba a yi son kai a nan gurin ba. Abincinki da nama, ni nawa ba nama?
Ai wannan sa ido ne. Meye bambancin abinci na da naki in ban da yankan nama ɗaya?
Amma ai duk da haka da kwai bambanci.
Ke ai shekarunki masu tura cin nama matsala ne a wajenki.
Mama, ina wuni?
Yaran ina.
Ya nake jin hayaniya tun a waje?
Matarka ce take so ta yi min rashin kunya. Tun ɗazu take min rashin kunya, wai ni likitoci sun hana ni cin nama. Kuma alhalin ƙarya take.
Eh to ai haka ne ai. Aka ce in lokaci ya ja ba a so a yawanta cin nama saboda yana sa ciwon ƙafa.
To ni ba zai sa ni ba.
Na shigo na yi sallama baki amsawa, kuma gashi ko sannu da zuwa ma baki mini.
Sannu da zuwa shikenan.
Ki yi haƙuri abin da mahaifiyata take miki. Na san tana ɓata miki rai, na ga kuma yawan zuwanta gidan nan shi yake jawo matsalar nan. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin sasanta ku.
Ba dai ƙara fita za ku yi ba.
A'a, magani za mu tafi mu siyo mata na ciwon kai da na zazzaɓi.
To Allah ya sauwaƙe, ni ma ka san magani na ya ƙare tun shekaran jiya nake maka tuni, don Allah in kun fita ku siyo min.
Na kuma za ki ƙara fushi kika yi ne?
Hajiya, sannu da zuwa.
Ki dalla can, ba na son munafurci.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Mai rauni.
Sani, ba na faɗa ma ba ka rabu da wannan mai baƙin ƙashin, sai ta je ta kashe ka kullum kai jiya yau.
Amma arziki na Allah ne.
Har kai za ka faɗa min arziki na Allah ne, ba na fi ka sani ba.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri.
Ke kuma da ke nake? Ba na son munafurci. Kai kuma na faɗa ma ka shiga hankalinka kuma ka san abin da za ka yi.
Shikenan zan yi. Maryam, na san kina da haƙuri. Ki ƙara a kan na da. Don iyayen yanzu sai an lallaɓa su idan kina so ki gama da duniya lafiya.
Na gode. Ai aure ibada ne. Yana zuwa maka da siffofi kala-kala.
Umma, lafiya haka cikin daren nan?
Lafiya, ina da 'yancin shiga duk inda na ga dama a gidan nan.
Ba ki da shamaki a ko'ina a gidan nan, za ki iya shiga duk inda kika ga dama a gidan nan.
Mafarke-mafarke nake yi, ya nuna min kuna munafurci na, sai gashi kuma na shigo na ga kuna munafurci na.
Umma, munafurci kuma?
Rufe min baki, ƙarya nake yi? Ko ban ji kuna yi ba?
Umma, ba mu yi magana ki ba tun da muka shigo ɗakin nan.
Na shigo ai na ji kuna cewa a haƙuri, wato da ni za a yi haƙuri. Tashi mu je ka taya ni hira har sai bacci ya ɗauke ni tukunna ka dawo ɗakin matarka.
Wannan uwar mijin nan ko masifa.
Alhaji, gaskiya zaman mahaifiyarka a gidan nan zai janyo maka fushin Ubangiji.
Ni fa bani da matsala da mahaifiyata.
Alhaji, kar ka yi wani yaro ƙarami mana.
Bani da matsala da mahaifiyata in ban da rigingimun da yake faruwa tare da mahaifiyata da matata.
To Alhaji, da Allah ina roƙonka ka warware tsakaninsu.
Kawai mu bar magana mu shiga maganar lissafin orders ɗin da ka kawo ko? Eh, wannan injin ɗin nawa ma ka ce?
Ku 70 ne.
70. Hai. Yaron nan nakan gaskiya yana burge ni.
Na faɗa ma kar ka wuce kwana 2 ba ka zo ba.
Domin na faɗa wa mahaifin Jamila in muka je za a ɗaura aure mu taho tare.
Dama can ɗan adam Allah ya tsara masa rayuwarsa da arzikin shi da ajalin shi, shaƙiyi ne ko mutumin kirki.
Kuma menene kai ka ja a kanka tunda kai ne kake zaune da waccan mutsiyaciyar yarinya. Wannan aure da za ka yi shine mabuɗin arzikinka. Yarinyar ƙashin arziki ne da ita. Yadda Aina'u da aka yi mata aure ko shekara ɗaya ba a yi ba suka samu wadata. Wallahi Sani, in baka rabu da wannan yarinyar ba, ba za ka ji daɗi daga gare ni ba.
To shi kenan, zan zo, amma matsalar shi ne a ina zan samu kuɗin sadaki a cikin kwana 2 a cikin wannan matsalar da muke?
To ka je ko sata za ka yi, ka je ka yi ka kawo auren nan a zo a yi shi. Yanzu na lura ina magana kana magana.
Kuke jin mala yaushe zaki hankali? Har yanzu kin kai munzalin aure amma baki san yadda zaki zama aure ba.
Yau to Umma, me na yi?
Ta yaya zaki shigo gida baki sallama ba?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau Sani. Ya su Umma? A gaishe su in an je gida.
Za su ji.
Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Mahaifiyata ta gaya min halayenki na gari, shi sa na gamsu da su na zo don ki zama matata.
Na gode, Allah ya bar mu tare.
Ina so ki zama jakadiya ta gari don 'ya'yanki idan suka tashi su yi alfahari da shi.
Furera! Furera! Na'am Hajiya. Ya na ga baki share falon nan ba?
Wallahi su Hajiya na gani a falon, shi isa ban share ba, jira na suke su tashi sai in share.
Ke baki da bakin da zaki ce su tashi ki share? Tun kafin na dawo daga unguwa ki share ba, in kuma baki share ba idan na dawo sai na ci miki mutunci.
Hajiya, sai haƙuri, hakan ma kaɗan kika gani daga cikin aikinta.
Ina wuni Umma.
Ke baki ganni ba ne za ki wuce?
Hakin sa gabana ya faɗi, na ganki to sai me?
Ke dan gidanku a gidanku ba a gaida iyaye.
Ina wuni?
Lado, duk mai son ya gama da duniya lafiya sai ya bi mahaifansa, musamman ma uwa. Bai kamata a ce kana ganin halayen da matarka take yi wa mahaifiyarka kana ɗauke kai ba. Ni ƙawar mahaifiyarka ce, dole komai na ga ana yi ba zan dinga ƙyalewa ba, ina yin shiru.
Ni ma ba na jin daɗi, kuma ma ban ji daɗi ba da mahaifiyata ta dawo nan gida.
To, ni na fi jin daɗin nan ɗin, ni har hankalina ma ya kwanta.
To Allah ya sauwaƙe, sai ka tashi ka tafi kan matar taka ta dinga neman ina ka tsaya.
Zan dinga zuwa ina duba ki duk bayan sati ɗaya. Na tafi.
Wallahi zan naushe ki in yi miki jini da majina.
Wallahi baki isa ba.
Haba Jummai, me haka, uwar mijinki ce fa.
Maryam, ke kika san haka kin da ke kika karanci mutunci.
Wannan ba uwa ta face, uwata tana gida, sai dai uwar bariki.
Assalamu alaikum. Wai me yake faruwa a gidan nan ne?
Matarka ce take nema ta dake ni.
Duka?
Eh.
Kamare ni?
An mare ki ɗin.
Yau za a kwashi 'yan kallo a gidan nan.
Abu na biyu da nake so ka yi, ka sake ta.
Ki shiga ciki kwashi kayan ki, na sake ki saki uku.
Saki mai gida.
Ka yi min daidai, na rabu da alaƙaƙai.
Saki uku. Insha Allahu sai na yi maganin ki kazama a gidan nan.
Alhaji, ka yi haƙuri, ka daina kuka.
Ka bar ni yi kuka na. Dukiyoyina gaba ɗaya, shaguna na, da komai ɗina, duk gobara ta ci.
Alhaji, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ni zan taimaka maka.
To ma in ka taimaka min, za ka dawo da ni yadda nake ne?
Alhaji, ni zan tafi, ya ban ga Hajiya ba.
Wannan ƙawar ta munafuka ta zo ta ɗauke ta sun tafi.
Haba Dela, ya kike irin wannan magana?
Ka gani ko? Gani? Ita ko damuwa ma da abin da ya faru da ni ma ba ta yi. Kalle ta fa. Kalle. Kalle.
Daga na faɗi gaskiya. Mu kai mana shiru.
Sai cin kuɗin banza take yi ashe tun dama. Amma yanzu asara ta kama ni, ita ko a jikinta, ko a jikinta.
Ki lallacin ki haƙuri, da ƙafar uwarki ce kya mata haka.
Hajiya ki.
Hajiya, shagona ne ya cika da kaya. Shi sa na zo ina neman addu'a daga gare ki in sa albarka, albarka.
Na yi farin cikin haka.
Zan wuce kasuwa.
Ki ci gaba mami, kika tsaya kallo.
Da kuka je asibitin, me likita ya ce yana damunta?
Albishirinki.
Goro.
Aiki tana da juna biyu.
Amma na yi farin cikin haka, Allah ya sauke ta lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na dai san kin san inda na dawo kin san me zaki ko?
Kai malam, dakata, aikin banza aikin wofi.
Ke ya fara isan ki fa. Ya fara isan ki. Ki shiga taitayin ki. Ba za ki dinga yi min haka kuma. To wallahi gwara ki sani yau zan ɗau mataki. Yau ɗin nan. Gashi.
Mene?
Ke dai ki buɗe ki gani.
Ko mene ka karanta?
Wakil madanku. Wannan to bari ma ki ci. Takardar saki ne. Bari ki ci.
Me ka ce?
Takardar saki ɗaya, biyu. Kai? No.
Baka isa ba.
Na isa kuwa, na baki saki ɗaya, biyu, uku. Saki uku. Bari ki ji, saki uku ga mashi nan kin gama za ki ɗauka ki. Oh, kuka ma za ki da kike harara ta me za ki ce? Za ki ce, ki ma dawo ki zo ki ɗauki. Ki bar man gidana, tsora ma ki ɗaukan min abuna, ni ina zaune ina jiran ki. Ki je ma kallon ma da kike kallo ba za ki ma kalla ba.
Yau ranar Talata, yau ne muka cika shekara 20 kan gadon mulki.
Haka yake, mai martaba.
Don haka za mu haɗa gagarumin biki.
Yanzu daga gidan malama nake. Wai sabida zaluncin da masarautar nan take yi a garin.
Lallai mana shiru. A fita da su.
Aikinka ya yi kyau. Allah ya taimaki babban waziri.
Malama, ke riga kin makara.